A Kano dai kwantarolan kwastam ya yanke jiki ya faɗi a filin jirgin sama na jihar Kano, inda har ya ce gagarin nan. Mr. Anthony Ayalogu, kwantarola mai kula da sashen cinikayya a hukumar kwastam ta Najeriya, ya riga mu gidan gaskiya. Ayalogu da ɗan asalin ƙaramar hukumar Onitsha ta arewacin Najeriya ta jihar Anambra ya rasu ne bayan yanke jiki ya faɗi a filin jirgi. Hamid Ali, kwantarola janar na kwastam, ya alhinin rasuwar Ayalogu ya kuma miƙa saƙon ta'aziyyar ga iyalan mamacin. To jama'a, sai ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ƙara samun shirye-shiryenmu. A jihar Kano, kwantarola mai kula da sashen cinikayya ta hukumar kwastam ta Najeriya NCS Anthony Ayalogu ya riga mu gidan gaskiya. Ayalogu ya mutu ne a filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano sakamakon rashin lafiya. Sanarwar da sashen hulɗa da jama'a na kwastam ta fitar, AA Mai Wada ya ce bayan Ayalogu ya daina numfashi, an garzaya da shi asibitin rundunar sojojin sama da ke Kano, inda aka tabbatar da ya rasu. Ya ƙara da cewa yana kan hanyarsa ne zuwa wani aiki nan take ya kamu da rashin lafiya. Bayan ya iso filin jiragen sama na Malam Aminu Kano ya yanke jiki ya faɗi sumamme. Dukkanin ƙoƙarin farfaɗo da shi, amma ba a samu nasara ba. An sanar ya mutu misalin ƙarfe 8:20 na daren ranar Litinin 17 ga watan Oktoba 2022 a asibitin 465 a rundunar sojojin sama na Najeriya a Kano, shekarunsa 57. Hamid Ali ya yi ta'aziyya ga iyalan Ayalogu. A cewar Mai Wada, Kwantarolan Janar na Kwastam Kwalan Hamid Ali mai ritaya, yayin miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan, ya ce za a yi kewansa sosai da sosai. Sannan kuma suna masa addu'a akan iyalansa su yi haƙurin rashinsa. Ayalogu ɗan asalin ƙaramar hukumar Onitsha ne ta arewacin Najeriya a jihar Anambra. Ya yi karatun digirinsa a ɓangaren nazarin tsirrai botany daga jami'ar Port Harcourt a jihar Rivers. Ya fara aiki dai da NCS a ranar 24 ga watan Satumba 1991 a matsayin mataimakin sufurtanda. A wani rahoton kuma, gogaggen ɗan jarida Malam Abdulhamid Agaka ya riga mu gidan gaskiya. A wani rahoton, gogaggen ɗan jarida kuma ƙwararre a ɓangaren kafar watsa labarai Agaka ya riga mu gidan gaskiya, rahoton Leadership. A cewar kafar watsa labarai ta PR Najeriya, ɗan jarida wanda matarsa ta mutu a makon da ya wuce ya mutu cikin barcinsa a daren ranar Laraba a gidansa da ke Kaduna.